Tsarabar azumi rana ta bakwai. Yau tsaraba ce kala uku. Tsaraba ta farko dai ita ce yanda ake samar da ƙamshin gaba, irin mace in ta gama al'ada, mai aure, mara aure, budurwa, bazawara, duka za su iya wannan haɗi domin samun ƙamshin gaba da kuma kasancewa ko da yaushe a matse da sauransu. Hanya ta biyu kuma za mu ba da hanyoyin da za a bi domin rage ƙiba. Kun san akwai rage tumbi, akwai rage ƙiba, to masu ƙiba yanda za a rage ƙiba. Hanya ta uku wani ɗan ƙaramin sirri ne mai suna duniyar 'yan mata. Shi kuma haɗi ne da ke ƙara ni'ima da daɗi da taste da sauransu. Wato su ne tsarabobinmu na rana ta yau, tsarabar azumi rana ta bakwai. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuna tare da ɗan uwanku Babangida Prince S Naira, wanda aka fi sani da suna Likitan Mata. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu ta YouTube channel mai albarka, wato Babangida Likitan Mata TV. Tasha ce da muke kawo shirye-shirye, muke faɗakar da 'yan uwa maza da mata akan hanyoyi daban-daban. Sannan tasha ce da muke ɗora abubuwa na tallace-tallacen magungunanmu da kuma hanyoyin da ake haɗa kalolin magunguna kuma da sauransu dai. Sannan dai kar ku manta, duk masu buƙatar sayan magungunanmu ko kuma masu sha'awar shiga group ɗinmu da ake koyon girke-girke ko haɗa magunguna da kuma group ɗinmu na kalaman soyayya, za su iya tuntuɓar mu ta lambobinmu domin jin yadda tsare-tsaren shiga group ɗinmu ko sayan kayanmu yake. To, lambobinmu da za ku iya tuntuɓar mu su ne 070 6289 6889 ko 070 6334 3601 ko 080 6980 5618 ko 081 79 70 48 42. Kar ku manta, sunan tashar tamu ita ce Babangida Likitan Mata TV. To, 'yan uwa, bari mu dawo akan abun da ya kawo amarya ɗakin mijinta. Da farko dai wannan haɗi na ƙamshin gaba haɗi ne da yake da matuƙar amfani a wurin mace, musamman wacce ta balaga, mai aure ko mara aure ko bazawara da sauransu. Domin wannan haɗi, ko da mace ta gama al'ada, in ta yi shi zai taimaka mata wurin samun ƙamshin gaba da kuma dawo da duk wani kwalitin ta da ta rasa yayin zubar jini. Sannan yana ɗan ƙara taimakawa wurin tsukewar gaban mace da sauransu. Haɗi ne mai kyau wanda in mace tana yin shi zai ringa ƙara mata lafiya da kuma ƙamshi da kore duk wani datti da wani matsala da ke gabanta da kuma samar da lafiya a gabanta. In tana da aure za ta ringa ganin amfanin wannan haɗi, musamman a lokacin da ta kasance da maigidanta. Wannan haɗi da farko dai, 'yar uwa, za ki nemo wannan ganye ko kuma 'ya'yan bagaruwa, gabaruwa. Bayan an nemo su, sannan sai a nemo ganyen magarya, sannan sai a nemo miski, a nemo ambur. Idan aka nemo waɗannan abubuwa za a ringa haɗa su. Idan aka haɗa su wuri ɗaya sai a tafasa su. Idan akwai yanda za a yi a nemo ƙaro, shi ma inda kuke idan akwai za a iya haɗawa da shi. Waɗannan abubuwa za a tafasa su. In aka tafasa su, aka tabbatar sun tafasu, sun tafasu, sai a kwashe a ajiye su wuri mai kyau. Idan aka ajiye su wuri mai kyau, mace ta ringa kama ruwa da su ko da yaushe, ta ringa kama ruwa da su. Wasu ma har garinsu suke yi suna ringa matsi da su, su kwaɓa da zuma. Yana taimakawa ƙwarai da gaske, don tsakani da Allah idan ma ke mai aure ce kina wannan haɗi, mijinki ba zai taɓa iya gudunki ba. To, sai kuma sauran hanyoyi biyu kamar yadda muka yi alƙawari, da hanyar yanda za a rage ƙiba da kuma hanyar da za a ɗan yi haɗi haka na ɗan ƙara ni'ima da taste na mace.
To bari in fara ba da hanyar da za a ɗan yi domin ƙara samun ni'ima da kuma ɗan daɗi haka na mace. Da farko za a nemi asuwaki, magani ne asuwakin mata da kuma tuntuɓen harshe kaɗan kaɗan. A nemi ɗan ƙumasa kaɗan, sannan sai a nemi dabino, kwakwa, waken suya da kuma aya da madarar ruwa da zuma. In aka nemi waɗannan abubuwa, za a jaye madarar ruwa da zuma gefe, a haɗa waɗannan ɗan ƙumasa, tuntuɓen harshe, asuwaki, aya, waken suya, kwakwa, dabino. A yi ƙoƙari a yi garinsu ko kuma waɗanda za a yi gari a yi saura a yi blending ɗinsu, sai a haɗe su wuri ɗaya. Sai a ringa sha da zuma da madarar shanu ko madarar ruwa. Wannan haɗi yana taimakawa mace wurin ɗaga darajarta da kuma ƙara mata ruwa da taste da kuma taimakonta wurin gamsar da maigidanta. Sannan waɗanda ba su da aure ma za su iya yin wannan haɗi, amma kar su sa asawaki da tuntuɓen harshe da ɗan ƙumasa. Za su iya sa sauran kayayyakin haɗin su yi wannan haɗi. Sai hanyar kuma da za a bi domin rage ƙiba. To, ‘yan uwa, wannan matsala dai ta ƙiba tana damuwar mata da maza sosai. To domin rage ƙiba, da farko dai a nemi sassaƙen gamji, a ringa dafa shi da kayan tea, komai da ake so wanda ya shafi kayan shayi za a iya haɗawa a ringa dafa wannan sassaƙen gamji ɗin ana sha. In Allah ya yarda za a samu ƙiba ta sauka, masu tumbi ma zai iya sauka. Sannan a samu habbatus sauda da kuma zuma farar saƙa da kuma dakakkiyar tafarnuwa. Sai a samu ruwan zafi masu kyau sai a zuba. Idan aka zuba aka gauraya sosai, sai a ringa sha kafin a yi breakfast da kuma bayan da kamin a yi breakfast za a ɗan sha, sai a ɗan ba da minti 20 sai a yi breakfast. Sannan kafin kwanciya bacci za a iya ringa yi, shi ma yana taimakawa sosai. Sannan za a iya samun ruwan zogale, shi har da masu tumbi da masu ƙiba duk zai rage. In aka samu za a ringa shan su, shi ma wannan haɗi yana taimakawa ƙwarai da gaske. Ko shan lemon tsami a cikin tea da safe ko da ruwan zafi. In Allah ya so ya yarda wannan haɗi shi ma yana taimakawa sosai sosai wurin ganin cewa an rage ƙiba. To, ina muku bisalam, ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata. Masu son shiga group group ɗinmu ko kuma sayan magungunanmu za su iya tuntuɓar mu 07062896889 ko 07063343601 ko 08069805618 ko 081797048.